Labaran barka da asuba.
To za a ji yadda gwamnatin jihar Kano ta kama Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara tare da gurfanar da shi a kotun shari'ar Musulunci. Gwamnatin tarayya ta zargi mai rajin kafa a ƙasar Yarabawa Sunday Igboho da yunƙurin arcewa daga Najeriya. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta faɗi dalilan da ya sa ta cire sunan tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Charles Soludo daga cikin jerin 'yan takarar gwamnan jihar Anambra. Da ƙetare, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce da gangan aka kitsa tashin tarzoma a ƙasar domin yi wa demokuraɗiyya zagon ƙasa. Tuma saro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar 7 ga watan Zulhijja shekara 1442 bayan hijira ta fiyen halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. 17 kenan ga watan Yuli na shekara 2021 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin jihar Kano ta kama Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara tare da gurfanin da shi a gaban babbar kotun shari'ar Musulunci bisa zarginsa da yin kalaman batanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma tunzura jama'a. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Malam Muhammad Garbai fitar ta ce an gurfanar da Abdul Jabbar a gaban babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola bayan karɓar rahoton jami'an 'yan sanda da ofishin kwamishinan shari'a na jihar Kano ya yi domin gurfanar da malamin a gaban kotu. An ɗage zaman kotun na jiya zuwa ranar 28 ga watan da muke ciki domin ci gaba da zaman shari'ar. Tun mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da kamun da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda a yanzu haka yake tsare a hannunsu kafin aiki da shi zuwa gidan gyaran hali domin ci gaba da fuskantar shari'a.
Biyo bayan korafe-korafe da aka yi akan Sheikh Abdul Nasiru Kabara na kalaman batanci akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya ba da umarnin gudanar da bincike. Yau 16 ga watan 7 na wannan shekara ta 2021 an kammala bincike kuma an gurfanar da shi a gaban babbar kotun addinin Musulunci da ke Ƙofar Kudu a nan Kano bisa wannan tuhumar. Yanzu haka yana tsare a hannun hukuma bisa umarnin alkali.
To kakakin da 'yan sandan jihar Kano kenan Kiyawa. To a wani ɓangaren kuma, masarautar Ƙaraye ta dakatar da dagacin garin Butu-Butu da ke ƙaramar hukumar Rimin Gado Abdullahi Sa'adu. An dakatar da Sa'adu ne bisa zargin sayar da fili ga Fulani bakin haure, inda aka gina masallaci ba tare da bin ƙa'idojin da ya kamata ba, wanda hakan ya haifar da rikici tare da rashin jituwa tsakanin jama'ar garin. A cewar wata sanarwa da kakakin masarautar Ƙaraye Haruna Gundawa fitar da yammacin ranar Juma'a, ya ce dakatarwar da aka yi zai bawa kwamiti da aka kafa damar yin bincike domin yin bincike kan zarge-zargen da ake yi wa dagacin.
A nan kuma ana ci gaba da nuna damuwa kan abin da masana ilimi ke fargabar na iya zama mummunar taɓarɓarewar tsarin ilimi, musamman ma a makarantun sakandare da ke faɗin ƙasar nan. Gagarumar faɗuwar jarabawar UTME ta bana na ci gaba da zama al'amarin tattauna batutuwan yau da kullum a Najeriya. Ko da yake hukumar JAMB ta bayyana koken al'umma game da faɗuwar jarabawar a matsayin zantuka da ake zuzutawa. Ko da anan Kano yunkurin magance matsalar faɗuwar jarabawa na ci gaba da zama baraka da ake neman toshewa. Ko da yake gwamnatin jihar Kano ta yi alƙawarin biyan kuɗin jarabawar ne ko ga ɗaliban da suka ci jarabawar kwalifaya a matsayin bunƙasa ƙwazon karatunsu. Dangane da haka, wakiliyarmu Hafsa Rabi Abubakar ta yi nazari a rahotonmu na musamman na wannan makon domin gano ainihin dalilin da ke haddasa gagarumar faduwar jarabawa da irin matakin magance matsalar, ga kuma ci gaban rahoton.
An ɗauki tsawon shekaru ana tattaunawa akan faɗuwa jarabawa a makarantun ƙasar nan. Jama'a na saurin danganta wannan matsala da rashin ingantattun kayan koyo da koyarwa da ma rashin ingantattun malamai, sai yin amfani da daɗaɗɗen tsarin manhajar karatu a makarantun, sai rashin ɗa'a da matsalolin zamantakewa da kuma sauran matsaloli a matsayin ummul aba'isin faɗuwa jarabawar. To amma idan da akwai ƙarin wasu fa? A wani binciken jin ra'ayin jama'a da Arewa Rediyo ta gudanar, ta tambayi wasu daga cikin iyaye dangane da yadda suke taka rawa game da karatun 'ya'yansu, ga kuma amsar da suka bayar.
A gaskiya ba na taimaka masu.
Koya yara na aikin gida da ake basu a makaranta ba, ban ma san ya suke yin shi ba.
Da daddare yaron ka zaka duba littattafan shi ga abubuwan da ya kamata ya yi, ya taimaka masa.
Baya ga haka, wasu daga cikin ɗalibai sun bayyana yadda ba su damu da bawa darussan da ake koya musu a aji muhimmanci ba, da ma ƙauracewa zuwa ajin, ko da yake sun ce malaman nasu ma kanwa ce uwar gami a matsalolin da suke fuskanta.
Ba
Ban taɓa yi ba wallahi, ba ingantattun malamai shine dalili.
Gaskiya ni bana maiwa, dalili kuwa saboda ka tashi da uzuri na rayuwa, abinda wataran ma fa ba ma karya muke tafiya makarantar nan. To ya za kuma kaga karatu a wannan lokacin? Gaskiya ba yiwuwa, amma muna yin iya abin da muke yi.
Da yake mai da martani dangane da hakan, wani masani a fannin ilimi kuma malami a ɓangaren koyar tattalin arziki na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, Dr. Idris Aminu Harbau, ya ce kowa yana da laifi, ba wai malamai kawai ba, wanda ya haɗar da ɗalibai, iyaye da kuma gwamnati.
Malamanmu da suke ƙwararru, da suke a makarantun gwamnati, zaki ƙwararru ne, suna da NCE, takardar shaidar malanta ta ƙasa, kuma suna da takardar digiri da take nuna cewa su ƙwararrun malamai ne. To idan suna da wannan shaida guda biyu, kuma wannan mutumin kace ya ƙi yin abin da ya kamata yi, to kaga ba shi ne ya ƙi ba, kai kila kai ne baka san yadda zaka sashe ba.
Ko menene mafita? Shugaban ƙungiyar rajin tabbatar da samarwa al'umma ilimi da kuma ci gaban su ta Zawa Ciki, Farfesa Muhammad Bello Shitu, ya ce mafita ita ce fifita horas da malamai, sannan iyaye su yawaita shiga al'amuran ilimin 'ya'yansu da kuma samar da yanayi mai inganci na koyo da koyarwa.
A fito da tsari mai dorewa da zai tabbatar da ana ma malamai horo akai-akai, sannan ɗalibai sakacin nan da na yin karatu san annabi ya kuma annabi ya umarce mu da mu yi karatu, mu yi karatu, mu yi karatu. Yin karatun nan, iyaye suna da dama na ba 'ya'yansu shawarwari na ko da yaushe karatu, kuma suna bibiyan su tabbacin su karatu. Ma'aikatan da ke gudanar da harkar jarabawa ne ko waye JAMB, su dubi matsalolin da ke tattare da yadda ke gudanar da jarabawa.
Da aka tuntuɓi kwamishinan ilimi na jihar Kano, Muhammad Sunusi Sa'idu Kiru, ya musanta ikirarin da ake yi na cewa zaman kulle da aka yi a lokacin annobar sarƙewar numfashi ta corona ita ce ta kawo nakasu ga ƙwazon da ɗaliban ke da shi, domin kuwa a tsawon lokaci an ci gaba da koyar da yara ta kafar rediyo da talabijin da sauran kafofin yada labarai. Ya kuma ƙara tabbatar da cewa gwamnati tana aiki tukuru ba tare da ta gajiya ba domin inganta fannin ilimi, inda ya bada misali da yadda gwamnati ta janye malamanta har guda 7,000 daga wasu makarantu tare da rarraba su zuwa makarantun firamare da sakandare da ma manyan makarantu.
Za mu ci gaba da yin wannan ƙoƙari tunda mai girma gwamna a shirye yake, yana ba da goyon baya dukkan abin da muka bujuro da shi na harkar ilimi, yana ba mu goyon baya. Kamar yadda kika gani, gashi nan yanzu yaran mu, malaman mu da da suke a wasu makarantu masu zaman kansu wanda aka tura su, yanzu muna dawo da su domin mu tabbatar da cewa yaran nan namu na jihar Kano sun samu isassun kuma wadatattun kuma gogaggun malamai.
Domin samar da ingantaccen ilimi a jihar Kano, tabbas fannin na buƙatar samun gudunmawar kowane ɓangare, walau ɗalibai da malamai da masu makarantu da kuma ɗaukacin masu tsara manufofin samar da ilimi a jihar nan.
To an gaishe da Hafsat Rabi a cikin wannan rahoto na wannan mako da ta haɗa mana, ta fassara ta kuma karanta. To a wani labarin kuwa, gwamnatin tarayya ta ce mai rajin kafa a ƙasar Yarabawa Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, na ƙoƙarin mallakar sabon fasfo domin arcewa daga ƙasar nan. Yanzu haka dai an sanya Igboho cikin jerin waɗanda ake nema ruwa a jallo domin ganin ya faɗa komar jami'an tsaro. A bisa ka'idar tsaro dai, dukkan mutumin da aka ayyana ana neman sa ruwa a jallo, doka ta haramta masa samun dukkanin wata dama ta 'yanci da ɗan ƙasa ke samu. Umarnin da gwamnatin tarayya ta bara kan Igboho na kunshe ne cikin wata wasiƙa da hukumar shige da fice ta ƙasa ta fitar ranar 9 ga watan Yulin da muke ciki, wadda aka aike da ita ga shugaban hukumar tsaro ta farin kaya DSS da sufetan 'yan sanda na ƙasa, tare kuma da shugaban hukumar leƙen asiri ta Najeriya. Har kawo wannan lokaci dai ba san inda Mr. Igboho ya ɓoye ba, tun bayan da jami'an tsaron DSS suka kai su mame gidansa da ke birnin Badin, inda suka gano tarin makamai.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai yi hutun babbar sallah a mahaifarsa da ke garin Daura a jihar Katsina. Shugaban ya isa garin Daura da yammacin Alhamis, inda ake sa ran zai kaddamar da rukunin gonaki na zamani da hukumar bunƙasa aikin noma ta ƙasa ta samar a ranar Litinin 19 ga watan Yulin da muke ciki. An tsara rukunin gonakin na zamani inda za a riƙa sarrafa abincin dabbobi daban-daban a cikinsu. Kazalika suna da wuraren yin noma da inda za a riƙa sarrafa amfani bayan an girbe shi.
To a jiya ne ambaliyar ruwa ta mamaye wasu sassan jihar Legas sakamakon ruwan da aka ɗauki tsawon lokaci ana sheƙawa kamar da bakin ƙwarya, wanda hakan ya haifar da cunkoson ababen hawa. An dai sheƙa ruwan saman kamar da bakin ƙwarya a Legas tun daga ranar Laraba ta gabata, wanda hakan ya haifar da ambaliya wasu manyan yankuna kamar Lekki da Ikeja, sai Oshodi da Ladipo da dai sauran yankuna. An ga mazauna waɗannan yankuna suna bi ta cikin ruwa tsamo-tsamo domin tafiya wajen harkokin kasuwancinsu, yayin da wasu motocin suka nutse a cikin ruwa. Tun a jiya ne dai hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa Ta ja kunnen mutanen yankunan game da matakan da za su yi amfani da su a lokacin da aka samu ambaliyar ruwa.
A nan kuma, tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN Charles Soludo ya ce har yanzu shine ɗan takarar jam'iyyar APGA a zaɓen gwamnan jihar Anambra da za a yi ranar 6 ga watan Nuwambar bana. A jiya ne dai hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta cire sunan Soludo da na ɗan takarar jam'iyyar PDP daga cikin jerin sunayen waɗanda aka tantance da hukumar zaɓe ta ƙasa ta wallafa. Da ke mai da martani ta bakin mai taimaka masa ta fuskar yaɗa labarai Joe Anatsun, tsohon gwamnan babban bankin na ƙasar ya ce zai tsaya takarar kuma zai yi nasara. Sanarwar ta ci gaba da cewa ayyana Soludo a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APGA na bisa kan doron doka. A wani ɓangaren kuma, hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce shawarar ta ɗauka na sauya sunan Soludo da Michael Umeoji a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APGA an yi hakan ne a bisa umarnin da ta samu daga kotu.
To, ƙarfe 6 da mintuna 11 unguwar Kulkul da ke nan cikin birnin Kano, 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya kallo ta da tsokaci kan labaran na dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1, kuma ku aiko da sakonnin a dandalinmu na WhatsApp kan lambar waya 09087126715. To, daga ƙetare, shugaba Cyril Ramaphosa na ƙasar Afirka ta Kudu ya ce da gangan aka kitsa munanan hare-haren da aka kai a baya-bayan na faɗin ƙasar domin yin zagon ƙasa ga tsarin demokuraɗiyya. Rikici da ya ɓarke a ƙasar biyo bayan ɗaure tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma, inda zanga-zangar ta rikide zuwa sata da kuma ƙone-ƙone tare da tashin tarzoma. A wani jawabi da ya gabatar kai tsaye ga al'ummar ƙasar a jiya, shugaba Ramaphosa ya la'anci waɗanda suke da hannu wajen haddasa tarzomar, yana mai cin alwashin zaƙulo su domin fuskantar shari'a. Ya ce tun farkon tashin tarzomar rayuka 112 ne suka salwanta, yayin da wasu da dama suka jikkata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin Najeriya ya takaita shigo da sukari zuwa ƙasar nan ga wasu kamfanoni guda uku waɗanda suka hada da kamfanin BUA da na Dangote da kuma sukari na Golden Sugar. Babban bankin na CBN ya bayyana dalilin da yasa aka baiwa kamfanonin uku izinin shigo da sukari zuwa cikin ƙasar nan saboda irin gagarumar gudunmuwar da suke bayarwa a shirin da gwamnatin tarayya ta fito da shi na inganta samar da sukari a cikin ƙasar nan. Sanarwar ta ƙara da cewa daga yanzu babu wani kamfani wanda baya cikin jerin guda uku da aka ambata wanda yake da ikon shigo da sukari cikin ƙasar nan. Idan ba a manta ba, a watan Afrilun bana ne gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele ya bayyana cewa bankin ya shirya sanya sukari da alkama a cikin jerin kayayyakin da zai daina bayar da kuɗaɗen canji a kansu.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars da Sunshine Stars za su kara zagayen dab da na ƙarshe a gasar cin kofin ƙalubale na Aiteo a ranar 23 ga watan Yulin da muke ciki. Pillars dai ta lallasa Kebbi United da ci 3-2 a bugun daga kai sai mai tsaron raga, wanda hakan ya bata damar kaiwa ga zagayen wasan dab da na kusa da ƙarshe, inda za ta kara da Sunshine Stars. A halin yanzu kuwa Nasarawa United da Gombe United ne za su fafata domin tsallakawa zuwa wasan dab da na ƙarshe a Jos, yayin da Gateway FC za ta kara da Bayelsa United a birnin Ilorin.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Lolo da ke jihar Kano zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 29, yayin da Bama da ke jihar Borno zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 29. Dutsen Wai da ke jihar Kaduna zai kasance cikin yanayin hasken rana akan ma'aunin Celsius 27, yayin da Jos da ke jihar Plateau zai kasance cikin yanayin gajimare da kuma shida. Idan muka leƙa yankin kudu, Yenagoa da ke jihar Bayelsa zai kasance cikin yanayin ruwan sama akan ma'aunin Celsius 27, yayin da Akure da ke jihar Ondo zai kasance cikin yanayin ruwa akan ma'aunin Celsius 23, sai kuma Abakaliki da ke jihar Ebonyi wanda zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 28. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Nairobi da ke ƙasar Kenya da kuma birnin Freetown da ke ƙasar Saliyo za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 20 da kuma 26.
To, sauro ranka ta kaba abin da ya samu kenan cikin labaran, sai dai kafin mai sallama ga Binta ta dawo da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewa gwamnatin jihar Kano ta kama Sheikh Abdul Nasir Kabara tare da gurfanar da shi a gaban kotun shari'ar Musulunci. Gwamnatin tarayya ta zargi mai rajin kafa a ƙasar Yarbawa Sunday Igboho da yunƙurin arcewa daga Najeriya. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta faɗi dalilan da ya sa ta cire sunan tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Charles Soludo daga cikin jerin 'yan takarar gwamnan jihar Anambra.
Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce da gangan aka kitsa tashin tarzoma a ƙasar domin yi wa demokuraɗiyya zagon ƙasa.
Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, kar maganar kenan wannan Asabar ce ta ƙarshen mako. To madadin Fidelia Gunta wadda ta hidimar shi labaran kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.